Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 33 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Kuka take haikan da sauri ta nufi inda Ziyadar take, sai sumbatu take tana cewa, "Ni yau na ga bakar rana. Wayyo yata, wayyo ni Laila, na ga ta kaina." Na suka ji ya ƙara daka musu wata tsawar da cewa, "Ke ki daina mana kuka nan. Ku ɗauke ta ku bar nan yanzu, ka aljanu saukar muku da fushin su." Tana duke ta ji ya watso mata kayan Ziyada akan fuskarta. Ita kuma Ziyada tun numfashinta ya ɗauke. Jiki na rawa suka yi kama kama suka ɗauke ta su biyu kamar wata matacciya, suka nufi mota da ita. Hargagin muryar shi suka ji yana ce musu, "Ina za ku tafi ba ku biya aljanu kuɗin aikin su ba?" Suka sake ya ajiye ta a ƙasa, zuciyar Momi na tiririn bakin ciki kamar ta fasa kirjinta ta fito. Ta wurga mishi jakar gabaki ɗaya ta sake tallafa kafafuwanta. Hajiya Bintu ta kama kafaɗinta suka ɗauke ta sai mota. Suka shiga kiciniyar maida mata kayan ta, da ƙyar suka mayar mata saboda duk ta saki jikinta ko motsi ba ta yi, ta riga da ta suma. Suka bar ta a nan gidan baya, su kuma suka shiga gaba. Har yanzu kuka take bata daina ba, wani abu take ji ya tokare mata zuciya. Ita ma Bintu ta turnike fuskar nan kamar an yi mata mutuwa. Ta ɗago ido ta kalli Momi ta ce, "Please Lela, kukan nan ya isa haka, ko ma menene da yanzu an riga da an gama. Saboda haka ki yi shiru kawai mu nemi mafita." Ta ɗago ta kalle ta da idanuwanta da suka ne suka yi jajir saboda kuka. Cikin da sassiyan murya ta ce, "Binto, dole in yi kuka. Jibi ne fa aurenta, ko kin manta? Ki duba ki ga irin wannan wulakancin da aka yi mata. Wannan abu da me ya kama? Yau mutanen da za mu tara da sauran ƙawayenta wani irin kallo za su yi mata?" Ta sake rushewa da wani sabon kukan. Binto ce ta ce, "Please ki daina kukan na haka nan, ya isa. Sai ki sa ni ma an kama kukan, kin ga ba mai rarrashin wani. An yi ba a yi ba kenan. Sannan ko ma me ai ya kamata in dai buƙata ta biya ai shi kenan. Wannan abun mai wucewa ne, kuma kin san ni ina da hanyoyi da dama na magance miki damuwarki. Yanzu abin da za a yi shine mu wuce gidana kawai. Akwai wata nasu makociya ta ce sai mu kira ta ta zo ta duba ta, ta ba ta dukkan taimakon da ya kamata. Zuwa gobe insha Allah na san za ta samu sauƙi. Sai mu koma gida. Duk wanda ya tambaya ki ce mishi guriya ce gare ta, wannan abin da ke hana haihuwa. Ki ce musu ba a cire mata nata ba sai yanzu. Kin ga shikenan, kin kawar da duk wani zargin da za a yi mata daga zuciyar mutane." Sai yanzu Momi ta wata ajiyar zuciya ta ɗan ji san yaranta game da wannan shawarar da ta bata. Ta ce, "To shikenan, hakan ma yayi, na gode miki sosai Binto. Ba da bakin da zan iya gode miki da irin wannan taimakon da kika yi min." Hajiya Binto ce ta murmushi ta ce, "Haba, ba komai ai. Ai ke jini na ce, ruwa ta ce, babu abin da ba zan yi miki ba." Sannan ta tada motar ta ja suka ɗauki hanya. Zaituna sai kalle kalle take a motar, dama ɗazu da suka fito hankalinta ba a kwance yake ba. Shi yasa kanta na kasa har suka isa asibitin. Yanzu koran tafe sai ki har wani nishadi take ji, insha Allah tana sa rai yanzu lokacin daidaita wasu yayi da abbanta. Cikin mamaki take kallon hanyar da ya ɗauka, ba hanyar gida ba ce ya ɗauka. A ranta tana cewa, yanzu kuma ina abban zai kai ni? Ko kuma har yanzu bai gama yarda da ni ba ne? Sai ya sake kai ni wani asibitin an yi min gwajin kenan. Da wannan tunanin ta ga ya fakin bakin wani gate na wani wurin shaƙatawa mai masifar kyau da tsari. Ko a duniyar da suka saba zuwa wuraren shaƙatawa, ita da su Ziyada da Ammi da su Zayyan ba su taba zuwa nan wurin ba. Ya buɗe ya fito ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ina zuwa, kin ji?" Ita ma murmushin ta mayar mai ta ce, "To Abba, sai ka dawo." Bai wani jima bai dawo ya shiga mota ya tayar. Masu gadin wurin suka wangale mishi gate din, suka wangale mishi gate din ya shigar da motar shi. Sai wani kalle kalle take kamar wata yar kauye. Abu ne ya samu gun fakin ya kalle ta ya ce, "Fito mu tafi, kin ji Zaituna?" A tare suka buɗe kofofin motar suka fita. Ita dai biye take da shi ya suka kai wani tafkeken fili wanda grass carpet ne malala a wurin. Sai flowers da aka kewaye wurin da shi masu tsananin kyau da burgewa. Wajen ya haɗu sosai. Ga wasu kujeru nan lafiyayyu a wajen. Duk da cewar safiya ce, amma hakan bai hana su ba da kalolin haske masu ma'ana ba. Kai da kaga wannan gurin ka san ba na ƙananan mutane ba ne. A gaskiya ita dai wurin nan ya tafi da imaninta. Abba ne ya kira ɗaya daga cikin waiter ɗin wurin ya zo ya tambaye su me suke buƙata.
Abba ya buƙaci da shimfiɗa mata kafe da wurin. Suka shimfiɗa, sannan ya umarce shi da cewar da abin da ya san suna da shi na ci da na sha mai daɗi wanda zai burge yarsa, to ya je ya kawo mata. Sannan Abba ya juyo kalle ta, ya mata murmushi, ya sa hannuwansa ya kama a kafaɗinta, ya zaunar da ita kan kafet ɗin. Shi ma ya zauna, sannan ya kama hannuwanta guda biyu cikin tattausan murya ya ce, "'Yata, na kawo ki nan ne ba don komai ba sai dan baki farin cikin da na daɗe ban baki ba. Ki zauna a nan ki da abin da kike so, ki sha iska sosai, ki ci abin da ranki ke so, kuma ki sha abin da ranki ke so, kin ji? Kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru." Tuni ta ji wasu sababbin hawaye sun wanke mata fuska. A ranta godiya take ga Allah da ya nuna mata wannan ranar da abbanta ya yafe mata, ya gane cewar ba ta ɗauke da ciki. Sannan ya nuna mata cewar ita ɗin fa mai yanci ce har yanzu. Da har ya kawo ta nan wurin ya ce ta sha iskar duniya ba tare da wata takura ko kuma tsangwamar momi da Ziyada ba. Ta shiga girgiza kanta na cewa, "Don Allah abbana, ka daina bani hakurin nan. Ni fa yarka ce, kuma na gaya maka komai ya riga da ya wuce insha Allah." Abba ya ji daɗi sosai yadda take amsa mishi cikin ladabi da mutuntawa, kamar yadda take a baya, ba tare da ta riƙe shi baranta ko kaɗan. Ya ce, "To amma Zaituna, me yasa kike abota da wannan yarinyar wadda aka ce tana yawon banza? Duk wanda fa yake abota da mutumin banza, ko da shi na kirki ne, to mutane ɗauka za su yi duk ɗaya suke." Ta fara da murmushinta, ta ƙara riƙe hannuwansa da kyau, ta ce, "Abbana, ni ce fa Zaituna yarka. Ka riga da ka fi kowa sanin halina. Ka san wace ce ni, ka san abin da nake yi da wanda bana iya yi. Sanin kanka ne ba da wata ƙawa a rayuwata. Ko da zan yi ƙawa, ba zan yi ƙawance da mutuniyar banza ba. Ƙawata a duniyar nan ita ce Amina. Da makaranta ta, wannan yarinya da ka gani sunanta Yasmin. Diyar ƙawar Ammi ce Hajiya Maryam ɗin nan, ita ce ta faɗa wa Amina cewar yarta za ta zo inda nake ta taya ni hidimar biki. To ka ji dalilin da yasa na santa, kuma ni Abba na yarda da tarbiyyarta. Insha Allah ba mutuniyar banza ba ce. Please Abba, na roke ka kai mata izini da ta ci gaba da zuwa inda nake. Ni ma in riƙa zuwa inda take." Abba ne ya sauke wata ajiyar zuciya ce, "Kin gani, ni duk ido na ya rufe, na manta da duk wannan har na kasa yarda da ke, kuma ba komai, ko yanzu na yarda da ke 100% Zaituna. Na yi mata izinin zuwa inda kike, kuma ke ma ne miki izini. Duk lokacin da kike so ki je ki ziyarce ta. Yanzu ni zan wuce ofis, ki yi zaman ki a nan ki huta sosai. Sai zuwa ƙarfe 5 idan na dawo sai yanzu mu tafi gida. Idan aka yi sallah ki tashi ki kuma ki tabbata kin ci abinci. Da abin da kike so ki musu magana, na riga da na biya komai. Ki bar wayar ki a kunne, idan zan dawo zan kira ki, kin ji ko?" Ta ce, "Abba na, ai ba da waya yanzu. Tun a lokacin baya momi ta farfasa ta." Girgiza kai kawai ya sanna ya ce, "To ko da dai kin daga daga nan zuwa ƙarfe 5 sai ki dawo, saboda na zo na ɗauke ki mu wuce." Ta ce, "To Abba, Allah ya tsare, ya da lafiya." Rabon shi da ya ja mushi da irin wannan har ya manta. Cikin jin daɗi ya ce amin, sannan ya wuce ya tafi ofis. Murmushi ta yi, sannan ta miƙe tsaye ta shiga kallon wurin da kyau, amma tunaninta da ke can ƙasar ranta, me yasa tun ɗazu tana ta ambata Abba suna Ami kamar bai santa ba? Ko dai ita ma fushi yake da ita saboda ta fita ba tare da ya sani ba? Kai anya, a'a, ko dai sun aikata mai abin da suka aikata wa Jawad na cewar ko sunanta bai sani ba. Kenan shi ma Abba haka abin yake a wurin shi kenan, bai san da akwai wata Ammi ba a duniya. Gaskiya wannan abin ya mata zafi sosai a zuciyarta. Ya kamata a ce shi ma yana maganar ta, ko da ta mutu din ya riƙe mata addu'a. Sai kawai ta tsinci kanta cikin fashewa da wani kuka mai tsumare. Kuka take haikan tana tunawa da aminta da kuma Zayyan. Mutumin ɗazun ne ya dawo ɗauke da wani katon tire, ga wani ɗayan mutumin shi ma ɗauke da tire suka ajiye mata a gabanta. Ya ce, "Hajiya, ga oda ɗin an kawo miki." Kai kawai ta gida mishi ta mai da kallon ta gun tire ɗin da aka kawo mata. Cabdija, lalle wannan wurin kam ya shahara. Yanzu Abbai ta kaɗai ya kashe wannan uban kuɗin, saboda da ka gani ka san ba ƙananan kuɗi ba ne aka kashe. Kayayyaki ne na ci da na sha, tun daga kan nama, snacks, drinks kala-kala, sai abin da ranta ke so za ta ci. Ta dan tattaba sannan ta tashi ta shiga zagaye wurin saboda tana son ta ga yanda wajen yake. Su masu momi sun isa gidan Hajiya Binto. Har yanzu Ziyada na nan a yanda take a sume. Ta buɗe gidan suka tallafe ta suka shiga. Hajiya Binto ta fito ta nufi gidan makociyar tata.
Ta sa'a ko tana gidan yau bata fita ba. Nan ta fashe mata da kuka kamar da gaske tana cewa please madam, na roke ki taimake ni. Ga 'yata can rai a hannun Allah, wasu marasa imani suka yi mata fyaɗe. Suka gudu suka bar ta, please ki zo ki taimake ni kada ya rasa 'yata. Madan Azizat kenan tana da bala'in tausayi, cikin hanzari ta ce subhanallah, mu je in ganta. Da sauri suka shigo gidan, tana nan shi ma kan gado. Madam Azizat ce ta saurin zuwa gare ta fara taɓa a kirjinta. Ta fito da kayan aikinta daga cikin wani ɗan ƙaramin box. Ta duba ta ga tana da sauran rayuwa, sannan ta shiga duba ta. Ta ɗan jima tana duba ta sannan ta juyo ta kalli su momi, wadda a fuskar ta duk ta kumbura saboda kuka. Muryar ta har ta disashe. Madam ce ta ce cikin Hausar ta wadda ba ta fita sosai, saboda ita Bayarabiya ce gashi kuma ba wani Hausa ta iya sosai ba. Ta ce gaskiya an mata mummunan rauni. Abin da za a yi yanzu shine a je a fara sanar da police, sannan daga baya da abin da za a yi sai a yi. Ba momi ba ta da Hajiya Binto sai da suka ji gaban su ya faɗi. Cikin kuka ta shiga lallaba madanin da cewa dan Allah madam please ki yi haƙuri, kada ki ce sai an tsaya saka police a harkar nan. Wallahi yata za ta iya mutuwa, please na roke ki taimake ni kada in rasa ta, ita kaɗai nake da ita. Ita ma Hajiya Binta ce ki yi haƙuri madam, ki mata dukkan abin da ya kamata. Ki daina sako maganar wasu police. Yar mu da aka yi wa mun yi haƙuri mun yafe, kuma kin riga da kin san harkar kasan nan yanda take. Ko an ce za a ɗauki mataki ba wani matakin za a ɗauka ba, sai dai ma mumi ta yawo, ba ma police station ba ma kotu. Saboda haka mun bar wa Allah shine zai saka mana. Yanda da suke magana suna kuka, hakika sun bata tausayi matuka. Dole ta bar maganar police ɗin ta ce musu to shikenan ba damuwa, yanzu ku jira ni zan je gida in ɗauko sauran kayan sai in zo. Ba ta fi mintuna 20 ba da fita sai ga ta ta dawo ta shiga ta mata aiki. Sai da ta mata allurai sannan ta shiga yi mata dinki, sai da ta fara yin na ciki sannan ta na waje. Saboda ba karamar illa boka yi mata ba. Ta daɗe a kanta sannan ta gama ta shiga da kayan aikinta. Ta fito falo ta cin masu sun yi cirko-cirko suna jiran fitowarta. Momi ce da sauri ta nufo inda madam ɗin take. Ta ce yaya madam, ‘yata za ta samu lafiya ko? Murmushi ta mata sannan ta dafa kafaɗar ta ce ki kwantar da hankalinki Hajiya. Insha Allah nan da awa 6 za ta farka, sai dai ku yi mata hankali saboda ta ji ciwo sosai, ga kuma magunguna can na ajiye mata. Idan ta farka ta ci abinci sai ku bata. Momi ce ta ce nagode nagode sosai madam. Hajiya Binti ce ta shiga daki ta ɗauko ₦20,000 ta bata don kawai ta ƙara siye ta. Ta manta da wani batun police station. Ta karɓa ta godiya sannan ta wuce. A tare suka koma ɗakin inda Ziyada take. Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga malala akan kuncin momi. Ta ce ki yi haƙuri Ziyada kin ji? Dan Allah ki yi haƙuri, insha Allah daga wannan kukan mun gama kuka. Sai dai farin ciki, wannan duk zai zama tarihi. Ta mai da kallonta wurin Hajiya Binto ta ce Binto, to ni yanzu ya zan yi da Alhaji, gashi na fito ban faɗa mishi inda za mu ba. Sannan idan ya dawo daga ofis bai tarar da mu ba, gashi har za mu kwana a nan. Binta ce ta harare da cewar jiki da wata magana, wake me yasa wani lokacin sai ki ta yin abu kamar baki da wayewa, sannan kamar baki iya bariki ba. Kin manta cewar sai yanda kika yi da shi ne, dan abin da kike so yayi shi zai yi, ballanta na yau gashi boka ya ƙara gyara miki aikin ki ma. Saboda haka manta da shi kawai, ba shine a gaban mu ba. Yanzu kula da yarinyar nan shine a gaban mu, ga ta samu sauƙi tana iya takawa ko da kaɗan ne, zuwa gobe sai mu koma gida. Ta ce to shikenan yanzu ki tashi ki samu na wani abu ko dan ita Ziyadar, ni wallahi komai ma ya fita daga raina, bana jin yunwar. Binta ce ta ce ai kuwa ni ma haka. Ta tashi ta nufi kicin ɗinta, ita kuma momi ta ƙara matsawa can kusa da Ziyada. Ta kama hannunta ta riƙe ta rabka uban tagumi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.